A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kamar kullum, mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana. Muna godiya da addu'o'i da shawarwari da kuke bamu domin samun ingancin wannan aiki. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mu a cikin ladan. Mun sha magana dai akan abubuwan da muke baku, muna baku ne domin ku yi amfani da su ku samu sauƙi da kuma samun gamsuwa da kuma samun karɓuwa da kuma ingantuwa zamantakewa da kuke yi da mu. Maza su ma su ji tsoron Allah su taimaka ma matansu, domin ta gida ita ce taka, waccan juji ce ta waje ba taka ba ce, shadda ce ta bakin hanya. Kowa ya je ya ji bayan gida zai je ya tsuguna. So ga naka na gida, ka gyara na gida. In Allah ya baka dama ka gyara. Sannan su kuma mata suna ƙoƙari, su ma muna gaya musu kar ya zamanto garin neman ƙiba an nemi rama. Ki san mijinki, ki san waye shi, ki san kuma yanayin ɗabi'un shi, sannan za ki mishi maganan magani domin kar ya fassara ki ta wata hanya daban. Amma in kuna da jituwa da kuma wayewa ta rayuwa, wannan abu ne wanda za a taimaki juna. Miji zai iya taimaka ma matan shi, mata za ta iya taimaka wa mijinta. Kamar wata 'yar uwa da ta yi abin gwaninta, abin bajinta, na ji daɗi da aka bata magunguna, ta je ta haɗa magunguna na wajen kuɗin Najeriya naira 30,000 da wani abu, kuma ta turo min, ta nuna min mata bayani. Wallahi duk ta nuna min da mayukan nan, man kwakwa, man riɗi, man kanumfari, man tafarnuwa, habbatus sauda, man zaitun, zuma, nonon raƙumi. Wallahi duk ta haɗo su. Na ce to ke kin haɗa kemis a gidanki, domin duk wata lalura da ke cikin gidanki, in Allah da zan gaya miki da ibi kaza ki ibi kaza ki haɗa. Ciwon kai zan ce ibi kaza, ciwon haƙori duka, ciwon mara, sanyi, duk zan gaya miki. Kemis ne kika ajiye a gidanki. To haka ya kamata. Kuma ta yi wannan ne domin ta taimaka ma mai gidan saboda lalurar shi. Allah ya saka mata da alkhairi. Ku gyara jikinku da fatanku. Ina shan maganan ku riƙa gyara jikinku, kuna yin sabulu da kanku. Ku je na je siyo sabulun da zai zo ya ɗashe muku fata. Ina faɗa muku gaskiya. Ki haɗa abubuwa masu kyau yadda jikinki zai laushi, ya yi luƙui-luƙui, ya haske, kuma a jikin ya kyau kuma ga lafiya. Ku nemi wannan ababe ku yi amfani da su a jikinku. Da farko za ku samu kurkur. Kurkur, ku je wajen masu sai da kayan koli ko masu Islamic, suna da shi. Sannan ku samu zuma daidai gwargwado. Sannan sai a samu ƙwai, ɗanyen ƙwai guda nawa? Guda uku na faɗa. Sai a samu dilka, shi ma yana nan wajen 'yan koli ko wajen masu sai da maganin Islamic. Kun ji huɗu: kurkur, dilka, ɗanyen ƙwai, zuma, abu huɗu. Kun ji wannan maganar? Sai a samu lemun tsami biyar, sai ki sa su a guri. Akwai ɗan turmi da kuke daka abu ɗan ƙarami, sai ki sa su a ciki. Sai ki matsa lemun tsami, ki fasa ƙwai, ki sa kurkur, ki sa dilka, sai ki juya, ki sa zuma, ki kwaɓa shi kamar lalle yadda za ku yi ƙunshi. Amma in son samu ne ya fi lalle ko kuma kar ya ma kai lalle. Yar uwa, in kika gama haɗa shi ya haɗu guri ɗaya, bacin kin gama haɗa shi, sai ki shafe jikinki da shi da fuskanki gaba ɗaya. Ba maganan fuska ba ne wannan, duka jikinki. Bayan awa ɗaya sai ki shiga wanka. Ki riƙa yin wannan kullum, ki gani jikinki zai yi. Bayan awa ɗaya sai ki shiga wanka. Shiga wanka, ki fito, ki shafa duk man da kike shafawa. Za ki kira Akarami ki bashi labari. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.